Kaduna ta ƙara samun ci gaba a daidai lokacin da tawagar ƙwallon ƙafa ta Jami'ar Jihar Kaduna KASU ta samu nasarar zuwa zagaye na 16 a ci gaba da gasar wasannin ƙwallon ƙafa na manyan makarantu ta ƙasa da ke kan gudana a cibiyoyi daban-daban a faɗin ƙasar nan. Tawagar ƙwallon ƙafa ta KASU ta lallasa tawagar ƙwallon ƙafa ta Jami'ar Yusuf Maitama da ci 3-0 a wasan farko da ta buga, yayin da kuma ta rashin nasara a hannun tawagar ƙwallon ƙafa ta ATBU Bauchi da ci 2-1, sai kuma ta kunnen doki da tawagar ƙwallon ƙafa ta Unijos, yayin da kuma ta buga babu ci da tawagar BUK, wanda hakan ya bata maki 5 a ɗaukacin wasannin. Da yake jawabi jim kaɗan bayan samun wannan nasara, sakataren harkokin wasanni na Jami'ar Jihar Kaduna, Malam Ɗahir Musa Mahuta, wanda ya bayyana farin cikinsa a game da namijin ƙoƙari da tawagarsa ta yi, ya bayyana yaƙinin cewa tawagar ta KASU za ta ci gaba da yin abin da ya dace a wasanninta na gaba.
Iya gani, wasanni sun tafi lafiya, kuma mun faro tun daga match na farko a group stage, gashi yanzu haka har mun kawo wasa na ƙarshe, kuma muna farin ciki KASU football team ta kai mataki na ƙarshe, wato matakin round of 16.
Jos kuma ta kammala a matsayi na biyar da maki 3. Idan muka dawo nan gida Kaduna kuwa, go! Ƙwallo guda ɗaya da Aminu Ilimi ya zira ya bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Young Ajax Academy da ke Kurmin Mashi nasara na samun maki 3 a wasan da ta doke Postman Academy da ke Tudun Nufawa da ci 1 mai ban haushi a gasar Yoka Premier League na Kaduna mako na uku. Wasan, wanda aka buga shi a filin wasa na Chawai da ke Tudun Wada Kaduna, ya samu halartar 'yan kallo da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Portsmouth ta yi ƙoƙarin gaske na ganin ta samu nasara a kan Young Ajax, inda ta dingi kai kora, amma kuma haƙanta ya gaza cimma ruwa, inda Ajax ta doke ta. Sauran sakamakon wasannin gasar kuwa sun nuna cewa MS Academy ta sha kashi ne a hannun Ayaga FC da ci 1-0, yayin da Gali Skima ita ma ta lallasa Gamji da ci 1 mai ban haushi.